Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, ayyukan Kawu Sumaila a local government 16, ba local government ɗin da ba shi da aiki da tallafawa al'umma a kowane lokaci. Sanata Kawu Sumaila shine mutum wanda zai ɗauko 'yan sanda a jiya nan kenan, wanda ya abunan ɗinsu wajen mutum guda 20 wanda aka yi posting ɗinsu, wanda daga ciki 'ya'yan talakawa ne, ba ɗaya ɗan mai kuɗi a ciki. Har ɗaya ma daga ciki da ya kalle ni sai yake cewa, "Shamsu Marashi yare?" Sai na ce, "A kai ma har daga ciki ka rabauta kenan." Ya ce, "Ai wallahi na rabauta." Ina ɗan sosa kai. Lokacin da muke yaƙin neman zaɓe kuma irinsu ne wadda ya zo shi kai kafe ne, kafe yake da shi ma na ba shi aiki ma, yana ganin mu 'yan siyasa, ya ba mu canjin mu ma hana mana, ya ci mana kuɗi. Yana ganin ai wa'annan 'yan siyasa ne, mu wahalallu ne. Gashi shi ma ya tabbata, ta tabbata a ciki. Daga cikin ayyukan Sanata Kawu Sumaila, aikin tituna a local government mabambanta yadda ya aiwatar. Sannan Kawu Sumaila ya aiwatar da aikin bohula bohula wanda ya aiwatar a Kano ta Kudu, harkar sola, Kawu Sumaila duk ya aiwatar da su saboda kyautatawa mutanen Kano ta Kudu. Sannan Kawu Sumaila ba haka ya tsaya ba, harkar addini, masallaci wanda ya je ya gyaggyara aka je a cikin Kano ta Kudu. Sannan haka bayan haka Kawu Sumaila asibiti wanda ya gina mai kimanin wanda zai ci gado 40 a Zarewa, wanda har 'yan Zarewan suna wata magana wanda suka bani mamaki, wanda suka ce ai Kawu Sumaila yana ba su duk wata naira 500,000 wanda ake kawarwa maganin 'yan ta'adda. Sai na yi mamaki, yanke to yi wannan sanatan namu kuɗin ma ka rasa ta ina, anya kuma ba ciko yake yi ba a irin ayyukan da yake yi. Sannan bayan haka harkar ɗaukan matasa ayyuka duk Kawu Sumaila yana yin su. Ba daga nan kuma Kawu Sumaila ya tsaya ba, tallafa wa mutane, zai baka kuɗi kuma ya maka aiki. Ba kowane sanata bane yake yin wannan aikin, ya baka kuɗi ya maka aiki. Sololi, ka dubi yadda yake safawa a baya. Kano ta Kudu in ka kalle ta a baya, abin kai ne an bata a baya, amma yanzu shekara 2 kacal na Sanato Kawu Sumaila ya aiwatar da ayyukan da a ce irin haka sanatoci suke yi, wallahi da haka sanatoci suke yi da 'yan majalisu, wallahi da yanzu ba aibu. Ya baka kuɗi ya maka aiki, ya ɗauke ka aiki. Harkar noman ranin nan, ko matar da kake aure mai aikin noman rani, ko wadda kake aiki a noman rani, matarka ka je ta ci ta sha, ɗan na ciki masu ya san Kawu Sumaila yana mulki. A cikin ayyukan Kawu Sumaila, iya wannan takaitaccen aiki abin da za mu iya faɗa kenan, wanda in muka ce za mu gaya muku ayyukan Kawu Sumaila ba za su faɗi ba. Iya abin da na sani kenan a cikin ɗan gwagwarmaya Shamsu Maraj, wanda nake gwagwarmaya, wanda nake ganin nake tare da shi. To kowa ya kwantar da hankalinsa ɗaya bayan ɗaya. Duk mutumin da ya ga bai samu alkhairi a gwamnatin Kawu Sumaila ba, to lokacinsa ne bai zo ba. Kowa da kowa Allah zai kawo masa rabansa kuma zai samu. Sannan Kawu Sumaila a ƙudurrukansa da yake yi, kawai Allah dai ya rufe asiri, za a sha mamaki. Kano ta Kudu sai ta zama London insha Allah, in dai Kawu yana mulki, alhalin Kawu yana raye. Mu kuma Kawu, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Muna alfahari da kai, gaskiya da gaskiyar da kake yi muna alfahari. Duk yadda muka wuce a ce mana wa'annan na Kawu Sumaila ne, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce muka sai dai alhamdulillah, sai dai alhamdulillah.